Faranta nafsihi rayuwa tai shine matsayabata nafsihi. Wa ahabbal wali, sai dai basaraken nan ya so an ya alama shi san shin hal nutfatuhu, farantaccen ruwa ne, samadon yan kaɗan ne na ko suna da yawa. Wa hikimomin ga nashi yan cituna shine mani, an nutfa alma'ul khalis, am ko kuma madadun akwai daɗi ƙari liƙari hati ga kaifin tunani ne. Shin yana da wani abu da zai iya faɗa bayan waɗannan hikimomi? Fa a ɗaraƙa, sai basarakin ya saryar da kai ne, soke kai ne, yurawu yana tuntuni fistira ya za a yi ya koma fitar da wata wuta sabuwa ta zandihi ƙyastun wannan, ya za a iya sa shi ya koma faɗin wasu kalmomi. Wastishfafi, ya za a iya cinkayo kuma ya cinkayar da mutane firindihi, waton jauharin takobi ne, takobi na waton amma mai kaihin gaske, kuma ƙira ta haƙiƙa ne ta, kuma asuli ne mai kyau na, amma ƙura ta lulluɓe shi. To ya za a yi ka cinkayo haƙiƙanin shin gaskiyar ta ko ba gaskiyar ta ba? Kai zan bindigar roba ta an ka gyara. Akwai bindigogi an yi tawa mutane, an yi ta an shiga mutane da bindigar roba, an yi ta mi saboda an gyara ta mai kyau, sun san irin wanda suka sayi, irin wanda aka tuwa da ita da Makka ɗin nan baka kirin ta yi kyau, ƙira ƙwarai. To sai haka an ba mutum tsoro ita ya gani shin wai mutumin ga ko burgata ga akwai wanda zai dan ba karatun na ba, sama sama na ya dan samu abubuwa, sai ka bi shi ka bi doga doga, sai ka gano ashe ba mallami na. Kila wani kasin na samu ya laɓe ya kiyaye hikimomi ya daddaka. To da an yau an yi gobe an yi jibi, to sai gaskiyar ta bayyana. To yana son shi mutanen Dore ba a cin su da burga, amma na yanzu nan da nan an ci su da burga, sai su gani, sai sun ya gwada ya gani shin hakikanin mutumin ga wai mallami ne ko ba mallami ne. Wal tabasa al abi zaidin sirru samtihi, sirru asirin samtatihi, yin shiru nai. Wal tabasa sai ya rikitu ala Abi Zaidin, bisa ga Abu Zaidin, wa irja'i da jinkirin kuma silatihi, kyauta ta baiwa ta. Shi lokacin da ya shiru yana tunanin hikimomin Abu Zaidin suna da yana son ya ƙara jin ƙarin haƙiƙa ne. Ya yi shiru ga shi ko Abu Zaidin bai gano ashe sunna ya kai ya gano haƙiƙani ne mallamin na ko ba mallamin na ba, yana da wasu hikimomi ko bai da. Sai ya zato marwaci na, kila ruwa zai mai. Don hakan gafa tawaggara sai ya koma haɓaka yin halshe da wuta, amma haga biban don hushi. Wa an shada ya rera waƙa muqtadiban, ba tare da tunani ba, shine murtajilan. Yace la tahqiranna abaital la'ana za adabin la'an ba da khalaqa sirba lisubruta wala tud'i li akhi tamil hurmatahu akana za lasanin am kana sikita وانفح بعرفك من وافاك مختبئا وانعش بقوسك من ألفيت منكوتا فخير مال الفتى مال أشاد له ذكرا تناقله ركبان أو سيتا وما على المشتري حمدا بموهبة غبن ولو كان ما أعطاه ياقوتا لولا المروءة ضاق العذر عن فطن إذا شرأب إلى ما جاوز القوتا لكنه لابتناء المجد جد ومن حب السماء سنا نحو الأولاليتا وما تنشق نشر الشكر ذو كرم إلا وأزرى بنشر المسك مفتوتا والحمد والبخل لم يقض اجتماؤهما حتى لقد خيل ذا ضبا وذا هوتا وللشهيه على أمواله علل يوسعنه أبدا ذما وتبكيتا والسمه في الناس مهبوب خلائقه والجامد الكف ما ينفك ممقوتا وللشهيه على أمواله علل يوسعنه أبدا ذما وتبكيتا وجد بما جمعت كفاك من نشب حتى يرى مجتدي جدواك مبهوتا وخذ نصيبك منه قبل رائعة من الزمان تريك العود منحوتا فالدهر عنكد من أن تستمر به حال تكرهت تلك الحال أمشيتا. Yace la ta haƙiran na abaitar la'ana, saboda ya ga bai bashi wani abu har ya dole kai, kuma tunani na ya kai, amma kyauta tina nan aje, amma yana tunanin ƙaƙa za a iya koma jin wasu hikimomi. To ashe kuma yin shiru din ya sa kuma ya ƙara ji ashe. Yace la ta haƙiran na, kada ka walakantar da za a dabin ma'abuci ilimi, abaitar la'ana ranka shi daɗe ne abaitar la'ana, aw abaitar la'ana, kaƙi abin da bai dace ba, kaƙi abin da bai dace ba, Allah shi taimake ka. A baitar la'ana ranka shi daɗe, kada ka yarda ka walakantar da za adabin ma'abuci ilimi. Li'an bada, saboda ya bayyana khalaqas sirbali, yana mai tsaffin tsumma tufafi, tago da wando, sarabiluhum min qatirani, suburutan kuma yana talaka. Aw li'an bada suburutan wa li'an bada za watun khalaqas sirbali. Wala tudi, kada ka tozartar da Hurmata akhi ta'mili, alhurman ma'abuci guri, shine kada ka tozartas li akhi ta'mili, ga ma'abuci guri, hurmatahu, alhurmatai, wanda ya gura to ka kakkai felin ne. Akana, shin ya kasance zala sanin ma'abuci fasaha, am kana sikitan, ko ya kasance gebe wanda bai da fasaha ko kaɗan, shiru, in an haɗi bai iya tamkawa, mai yawan shiru, daga sukutuna, sikit fi'il. Wanfah, ka buskuɗo, ka buso, bi urfika, da alkhairinka, kai alkhairi ga man wafa ka, wanda zai ke maka mukhtabidan, yana mai bara. Wan ash, ka ɗago, biga suka amma da taimakonka, ka ɗago man alfaita, wanda ka sama mankutan ki ga ƙasa, ka ciro shi, amma biga suka faɗi agajinka da taimakon ka ba shi wani abu. Amma in yando ce ɗin ba wanda ka sai in ba yan goba kakkare kwano ne ka ta sai ka ce ya hankuri, ka dai miƙa mai, sai ka ga ya taso da ƙarfi ne. Fa khairu malil fata, mafi alkhairin dukiyar saurayi, malun, dukiya, ashada, da ya watsa, zikiran, alkhairi, wato ambato kyakkyawa, lahu, gare shi. Babu dukiya mai alkhairi irin dukiyar da ta sa aka ambace ka da ayyuka na alkhairi ko abubuwan alkhairi. Wanda yake arrukubanu, matafiya da mahaya, tana qalahu, sun ka kama ciratu labarin nan ko ina aka kama labarin ka da alkhairin ka, shine mahi alkhairin dukiya. Aw sitan, ko kuma kyakkyawan yabo, wato ashada lahu zikiran aw ashada lahu sitan, adafi na ga zikiran. Asit shi ma dai kalma yabo mai kyau, zantuttuka, kalmomi waɗanda yake duk abin da aka ambata to mutum na jin daɗi ne. Wa ma alal mushtari hamdan bi mauhibatin gabnun, wato gabnun dakowa, ƙwaruwa, ma bai zamo ba alal mushtari, ga wanda yake ya sayi, hamdan, godiya, bi mauhibatin, da kyauta. Duk wanda ya miƙa kyauta an ka bashi godiya, to ba a dake shi ba. Walau kana ma a'dahu, ko da ko abin da ya bayar suwa ya kasance yaƙutan, ko da yaƙuti ya bai, in dai an bashi godiya. Laulal muru'atu daqa al-uzru an fatinin idza shrabba ila ma jawaza al-quta. Laulal muru'atu, ba don tsaron mutunci ba da muruwa, ya zamanto akwai abubuwa da kake ganin ya kamata a ce ka je ka yi don wani ka kila bai, to da ba don irin haka nan ba, da al'uzuru, uzuri, daqa, ya kukunta, an fatinin, daga mai lura, da bai da abin da zai faɗa, idza shar'abba, idan ya miƙe wuya ne, ila ma jawaza, zuwa ga abin da ya ƙetare, alƙuta, gwargwadon abinci. Da ba don wasu abubuwa ba da addaidai a ce duk mutum mai kishi yana ƙoƙarin ya yi su, to da babu dalilin da zaka bai idan aka same ka kana neman abin da ƙetare abincinka. Baka da wayo kenan, baka da hankali. Amma saboda lakinnahu, sai dai hashiƙa shi, libtina'il majdi jadda jadda, yayi ƙoƙari na ya je nemi fiye da girki abinci, libtina'i, domin gina, almajdi, girma, don a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza na alkhairuka, to kaga zai sai maka mi girma. Sannan lakinnahu, sai dai tare da hakan ga hukuma, sana, ya karkatar da litan wuya ne, nahwal ula, jihar ɗaukaka, min hubbi, saboda son, as-samahi, baiwa. Wato ya je ya nemi girma, ya nemi dukiya, ya yi mi, ya yi mi domin ya hidimta. Wannan ba abin zargi na ba. Wa ma tanashshaqa nashra shukri zu ƙaramin illa wa azra bi nashril miski maftuta. Zu ƙaramin, ma'abuci karimci, ma tanashshaqa, ba zai shaƙi, nashra, waton wa abin watsawa ba, na ashukuri, godiya, godiya abin shimfiɗawa. Ba wani karimi da zai kama jin ana gode mai, ana gode mai, ana gode mai, illa wa azra, face ya walakantar da maftutan, abin niƙewa, bi nashril miski, na almiski, almanshuri, abin watsawa. Duk wanda ka ji an yaba, to abin yabo yayi. Don sahabbai can sun ce Annabi alaihi salatu wassalam idan Ramadan ya taho, to ya kasance ajwad min ar-rihil mursala, mahi kyauta na daga iska abin sakowa. To ashe in ka diba missa ya samu wannan girman, saboda abubuwan dai duk abin da aka ganin yana laƙe ga rayuwa Annabi alaihi salatu wassalam, ƙetare wuyan sahabbai ma ya kai ɗauko abin da ya kwan dabe. Don hakan ga kowa kyakkyawan ambato ila qiyamis sa'a, haka nan za a tahiya. To don shi na kowa an ka yaba ya ce to wa azra bi nashril miski maftuta. Wal hamdu, godiya, wal bukhlu, da ruwa, lam yuqda, ba a kaddarta, ijtima'uhuma, haɗuwar su ba. Babu da sauran, sai dai an haɗa ɓaci da ruwa ko su a tare, azzamu wal bukhlu, shi ko alhamdu wal minana wal fadlu, ko kuma da sauran abubuwa dai, was sadaqatu. To shi na ya ce hatta laqad khila, wallahi saboda rashin haɗuwar su sai da an ka zaci.
Wancan na zato. Sai da an ka zaci za wancaninka guda daga cikinsu babban damuna saman tudu yake. Wa za wancaninka gudansu hutan kihi na. A ba su haɗuwa, babu abin da haɗa kihi da kaska. No hakan ga magana a ce alhamdu wal bukhulu su haɗu. To kamar ka ce ababbuna wal hutu fi makanin wahidin. Ka ba su haɗuwa. In kihi ya hau tudu mutuwa shi kai sai bai rayuwa da damu. In kihi in damon ya faɗa ruwa can shi ma shi mace ma ga ba su haɗuwa. No haka da alhamdu ta haɗa cikin albukhul mutuwa ta kai. In albukhul ya faɗa cikin alhamdu mutuwa ta kai. Ba su haɗuwa. Awo gaba ɗai. Bai shan su. Har da mujiya sun ce na ga can ƙarƙashin can yake da suna minal ma'i kullu shay'in hayyin. Can sun kawo abin ga cewa abin ga illa dai an ce yana wasu abubuwa da suka ci a ɗauke da sinadarin ruwan cikin jikinsu misali, sai ya zamanto cewa kenan babu rayuwar da ba ta yi da ruwa ƙarƙashin wannan aya, ko kuma a galabiya an kano hade can na daɗe da bahasin ya daɗe, amma lalle daman shi ma bai shan ruwa. Wancan mujiya ne saba da ita, don shi tana zama can cikin mahi yawa wuraren da an matacci can ta karaya ta hasun wurin da rusasshen gida ma, eh, ta hasun irin waɗannan wurare. Amma an ce tana cin nama ko yana ɗauke da abin ga ruwa, shi ne dai Allah masani. Ko shi da ya shiga ruwa mutuwa zai kenan, ko shan ruwa mutuwa. To haka haka hamdu take, da ta haɗu da ruwa tana mutuwa. Da ta ne ta yanzu ba a jin yabo, da an zo ko tsammani abin ga haka kana ta mutuntawa kai ta girmamawa, amma lalle da an ce Allah shi ba da sa'a yanzu kana jin mutum ya sha toka duk da yabon da ya farko jin zai ciwon yi ne. Wasamhu fi nasi mahbubu, shi dai mutum wanda an mai baiwa zu samhi kenan ko as-samhu ita baiwa mahbubun abin so abin soyi makhala'iquhu, kaga ma abuci baiwa kan saboda mubalaga. Wasamhu ma abuci baiwa mahbubun khala'iquhu, dabi'u ne abin soyewa na fi nas cikin mutane, mutane na son karimi. Sai ka ji an baka labarin wani karimi baka taba gani ba kuma baka zaton haka ne, amma sai ka ji kana so. Kadiba su hatamu da'i suwa suwa tun dori labari, sai kaga dai da an haɗi mutum sai ka ji kana so ne, sawa'un ko yana da musulunci ko bai da musulunci tattare da shi, ɗabi'a ta wadda ana son ta. Wal jamidul kaffi, shi ko mai sandararren tafi maruwaci, ma yanfakku ba zai gushe mamkutan abin kyankyami ba, kowa bai so ne. Walishahihi ala amwalihi ilalun, ilalun illoli su tabbata lishahihi ga maruwaci, ala amwalihi kuma bisa ga dukiyoyi ne. Dukiya ta ta amma kullun cikin wahala yake da ita, kuma za ta gadan mai yusi'inahu, waɗannan illolin suna yalwata mai zaman zargi wa tabkitan da tsargi dai abadan har abada. Abinda daidai ya zan sila ta mutuntawa gare ka sai ya zama sila ta azage ka. Fajud bi ma jama'at kaffaka min nashabin hatta yura mujtadi jadwa ka mabhuta. Fajud kai kyauta kai baiwa bai ma da abin da kaffaka ta hunanka jama'at sun ka tara min nashabin na zababbar dukiya. Hatta yura sai an ga mujtadi mai neman jadwa ka kyautarka mabhutan ya hirgici ya ɗimauci. Fa buhital ladhi kafar. Kaga fa buhital ladhi minana da labas sadaqata. Ya tobe dan na ya koma mawadaci. Wa khudh nasibaka minhu qabla ra'iatin min az-zamani turika la'uda manhuta. Wa khudh ka riƙi nasibaka rabonka minhu daga gare shi, wato wanda ya zo neman dukiyarka ko kuma cikin zamaninka, qabla ra'iatin gabanin mai firgitarwa min zamani ta zamani musiba, turika da ke gwada maka al'uda icce mai ganye da komi manhutan, sai ga an kakkaɓe kai ma bayan an kai ma ɓawo aka ɗiba, sai ga wanda a cikin wadata ta ƙarshe. Ka diba irin abubuwan da shekaran jiya nan California yadda wurin ya babbake, ka diba Gaza yadda ta zan an roshi ginoni, mawadaci ya dawo kwana cikin kango. Turikal uda ta gwada maka icce manhutan yana wanda an ka sassaƙe an karkare. Wata ran za ka ga abu ya ƙare, bayan haka kuma lahiya mata kuma ita aka bida. To da mata in Allah ya ba mutum sai shi unhwani da ita. Haka nan kana ganin wasu ko mallamai ana gamawa da irin wannan matsala. Kaga mutum ya samu dama ta ya zauna ya karanta sai koyar da mutane addini, ya yi ta yawo nai, ya yi ta sai shekaru sun tahi ya dawo yana son ya zauna ya koyar din, Amma ko abin da ya kawaɗi ba a ji sosai. Wallahi mata buwaya. Sai a dawo ga ilimi ya ilimi, amma ba a majin abin da ya kawaɗi sosai. A dawo dama ta kucci. To ala ayi halin, kaga wani an bashi ƙarfi na ibadodi, komai yana yi, amma kuma sai kaga bai yi ba. Sai an dawo tashi da ket, sannan haka ne shi bakin masallaci ko cikin masallaci. In ma yayi sa'a har yini ya ƙare bai raka'a 10, amma dorugo ko 100 aka yana yanzu kuma ya tashi lahiya. Faddaharu igtanim khamsan nadi qabla khamsin. Faddaharu an kadu min an tastamirra bihi halun. Zamani mafi kukunta na daga a ce ga hali guda ta doge gare shi, ba shi wa minal muhali an tadumal hal. Abuna korarre a ce hali guda ya doge, ba shi wa. Takarrahata kuma ka kyamaci tilkal hala wancan hali, amshi ta ko kaso shi, amshi itahu ko kaso shi, shine amshi ta. Fa qala lahu alwali, shi wannan basarakin sai ya ce tallahi laqad ahsanta, wallahi ka zai ke da abu mai kyau, ai ataita bil hasani. Fa ayyu waladin rajuli, wai dan dan wani mutum anta kake kai, wa babanka? Fa nazara ilaihi, sai Abu Zaidin ya dibe shi an urdin daga gehe, wa an shada wa huwa mugdin, ya rera waƙa yana mai runce idanu, sauti ne ƙasa ƙasa. Ce la tas'al lil mar'a man abuhu wa ruz khilalahu summa sil wa aw fasrimi fama yashinu sulafa hina hala mazaquha kaunuha natal hisrimi. Yace la tas'al, kada ka tambaye almar'a mutun, wai cewa kada ka tambaye ni man abuhu, wane ne baba ne, kaka ce min wa abba bana, kaka tambaye mutum wa abba ne. Wa ruz, ka jarrabi khilalahu ɗabi'unai, ka dibe shi da kyau, kai hukunci akai ne. Summa silhu, sannan ka sadar da shi in ya cancanci sadarwa, au fasrimi, ko ka kace mai, ka kace shi in ya cancanci kaciya. Fama yashinu sulafa hina hala mazaquha, fama yashinu ba abin da ke aibanta as-sulafa giya hina lokacin da mazaquha ɗanɗanon ta hala yadda daɗa. Fama yashinu sulafa hina hala mazaquha kaunu hato shi a fa'ilin ma yashinu kaunu kasancewa as-sulafi giya ibnata yata ta alhisrimi, wato ɗanyen inabi bai na ba an ka malkaɗe. To kasancewar ta haka ma yashinu sulafa bai cutar da ita ya aibanta ta hina hala mazaquha, inda daɗin ta ya daɗi ta daɗaɗa. Domin abin ga no haka inda mutum ya zanna kirki, to don bai hito gidan ƙwarai ba ai bai cutar sai. Ƙala ya ce faƙarrabahu alwali, sai basarakin ya kusato da shi li bayani hilfatihi, saboda bayani ne alfatini mai son ci hankali. Hatta ahallahu, sai da ya saukar da Abu Zaidin maq'ada wurin zaman alkhatinin wanzami mai kuidu. Kayan ku kusan ƙafafu yake kuma sai dai aje shi kusa kusa ya kawo shi kamar wanda zai wa kuidu kusa garai ya mai sai na gab da gab. Summa farada lahu, sannan ya yanka ma Abu Zaidin min suyubi daga bai watan nailihi bai watai masu zuba asaibu na gira abun da ka bunguluwa. Ma azana abin da yake sai da ya sanar ce biduli da tsawon zailihi jelar wannan basaraki. Akwai kyautar da mutum ya yi ta ka tabbatar da ba sai an ce ma mai kuɗi na ba. Kyautar da yawa Abu Zaidin sai da tagwadi dulu zaili alwali, tsawon jela ta yawan dukiya ta yawai sai da tagwadi mai kuɗi na da yawa. Waƙe sari sannan da gajarcin lailihi wato dare ne, karamcin bakin ciki ne da damuwa ta. Sai da shi Abu Zaidin ya koma cikin farin ciki, ko kuma shi shugaban akwai yawan dukiya sannan bai cikin wani tension. Akwai abin da in mutum ya ɗibe shi ya shi kai ka san yana cikin wancan hankali. Fana haba anhu, sai ya zabura daga gare shi bai rudinin da hannun riga mal'ana cikakka, an cika mai kuɗi, an bashi kuɗi, wa qalbin da zuciya jazlana mai farin ciki. Wata bi'tuhu, shi ko Haris ibn Hammam ya ce ni bi shi haziyan, ina mai dauranta hazwa jihata inda ya don hara, wa qafiyan ina mai bibiyar khadahu zambiya tai, hatta iza kharaja min babihi, sai da ya fita daga koha tai, wa fasala ya rarraba an gabihi daga ruƙuƙi nai alghabu wanga inda maɓoyar zaki yadda samu da ya hita daga inda shugaban. Qultu lahu, sai ni ce gare shi hunna ita a horanta maka rai bima utita na abin gada an ka baka, wa mullita ajiyar da kai daɗi bima ulita na abin gada an ka jibinta ma. Fa asfara wajhuhu, sai huska ta yi haske, wa talala ta kama kyalkyalniya, ya ga dai ba tuna mai asiri za a yi ba. Wa wala shukran, ya jeranta godiya lillahi ga Allah ta'ala ya ɗauka. Summa khadara, sannan ya ci gaba da tahiya ikhtiyalan, yana taƙama don taƙama, yana girgiza kai. Wa anshada, ya rera waƙa irtijalan, yana mai barabuwa ba tare da tunani ba.
Man yakun nala bil hamaqati hazzan aw sama qadruhu li bil usuli wa bi fadlin tafa'tu la bi fuduli wa bi qawli irtafa'tu la bi quyuli. Tambaya kuna ya kai, yace man yakun, wane ne ya kasance nala ya samu hazzan rabo bil hamaqati saboda sababin wauta, wauta ta hisuwa sai ba haka ba wa nake ba in ce babu shi. Aw sama qadruhu, wani na don Allah kun haga daraja ti ta daga li'ibi saboda tsarkin al'usuli, asali kawai, don asuli na da kyawu shi, amma ba kowa na ba, bai da wata maziya ko guda. A ce dai don asuli na da kyau, wani na babu shi. Don hakan ga kenan in haka na fabi fadlin tafa'atu fan tafa'atu, ni na amfana na habi fadli da falalata ilimin gana shi, la bi fuduli, ba ta hanyar shiga ta abin da bai shafe ni ba. Ba na ce wai kakanni na ba, don ko kakannin ka wani abu komi, to ka shiga cikin abin da bai shafe ka ba, su ya shafa wannan matsayin. Yace don haka ba da wannan ba, ba da fudulu ba. Sannan wabi qauli, da zance na, irtafa'atu, ni daga ni ɗaukaka, la bi quyuli, ba da sarakunan gidan mu, jam'u qailin mukuyin ne. Sun maƙala, sannan ya ce ta'asan, Allah wadda rai halaka ta tabbata liman jadaba, ga duk wanda kaga ya aibanta al'adaba ilimi. Duk wanda kaga ya tozarta ilimi, to halaka ta ce mai. Wa duba, sannan ni'ima da aljannan ni'ima ta tabbata liman jadda, ga wanda ya ƙoƙari fihi cikin harkar ilimi, wa da aba kuma ya nace, zai ji daɗi. Sun mawadda'ani, sannan ya yi ban kwana da ni, wa zahaba ya tafiya ti wa auda'ani, azamin Allah haba bira ta wuta, ya azamin wuta, kullum ina jin damuwa. To alhamdulillah. Amin, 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 amin,